Amma duk da haka maƙiya addinin musulunci sai su ce, to wai me isa aka ce a bawa namiji guda biyu, a bawa mace guda ɗaya? Ai in so ake ai daidai ko ai adalci a mahangarsu, a fahimtarsu, kamata ya a ce equal, a ba su daidai wa daida. Sai mu ce ba ku gane hikimar Allah ba. Ai wannan ɗayan da aka ba mace na kyautatawa ne, biyun kuma nasu ne shi da ita. Ba za ku gane lissafin ba sai an shigo muku da abubuwa guda uku a ciki. Na farko, wa yake biyan sadaki in za a aure? Ku faɗa mana miji. In an yi aure, da ciyarwa, da shayarwa, da tufatarwa, da muhalli, da kayan kwalliya, da kayan tsafta, da ilimi, da kuɗin asibiti, in haya ake kuɗin haya, in ruwa ne kuɗin ruwa, in wuta ne kuɗin wuta, in kuɗin bil na makaranta, duk yana kan wa? Yana kan miji. In an yi haihuwa, wa ke kara ragon suna? Duk yana kan wa? To nafaka, ɗaukan nauyin macen gabaki ɗaya ne yana kan miji, yana kan namiji. In ma yana kan babanta kafin ta yi aure, in ma yana kan mijinta bayan ta yi aure, in ma yana kan ɗanta in ta tsufa. To tunda nauyinta ga baki ɗaya an ɗauke mata, in an bata guda ɗayan na me? Na me guda ɗayan? Na'am? Yanzu dai shi biyunsa mun ji inda za su tafi. Ko? Biyunsa za su tafi wajen biyan sadaki, wajen siyan gidan da za ku zauna, a kayan ɗaki, kayan kwalliya, lefe, na'am? Kuɗin makaranta, kayan kwalliya, kayan tsafta, me? Kuɗin ruwa, kuɗin wuta, din an ka bil ɗin wuta shi ake ba, in an ka bil ɗin ruwa shi ake ba, bil ɗin makaranta shi ake ba, kuɗin asibiti shi ake ba, me? Duk wannan kuɗin kun ga inda aka cinye su nan guda biyun. To ke naki guda ɗayan lissafa mana inda za a kashe su. Gaya mana inda kuke kashe ɗayan. Me? Ame? Tunda kayan kwalliyar da za ku yi ma an ce mai gidan ne zai siyo. Sabulun wanka da kayan mijin ne zai siyo. Tufafin da za a sa miji ne zai yi. Gidan da za a zauna shi zai biya. In an kawo bil ɗin ruwa shi za a ba. To da a ce za a ba ku rabin, sannan a zo rayuwar ma a raba ta rabi. In an biya kuɗin ruwa na wannan watan, ke ki biya na wata na gaba. Idan ya biya kuɗin yara na wannan tam ɗin, ke ki biya na gaba. Idan ya siyo sabulu ya ƙare, ke ma ki siyo. In haya kuke, in ya biya na wannan shekaran, ki biya na shekara ta gaba. In ya miki lefe, shi ma ki masa lefe. Tunda an zama daidai ai, an baki daidai wa daida, to wa zai ɗau nauyin wani kenan? Kowa yana da nasa a hannu, sai kowa ya je ci nasa. Kun ga Allah ta'ala da ya ba mu biyun, sai kuma ya karɓe su ya maida muku da nafaka. Ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Wa bima anfaqu min amwalihim. Ya karɓi wannan dukiyar tamu ya mayan muku, biyun ma ya mayan muku, ku kuma ɗayan ku yana na hannunku, kuma ga biyun an da muku da shi. Kuma in dai miji zai ba mace haƙƙinta, a lissafin da muka yi, duk sanda ya samu 100,000, wallahi a hidimar gidansa yake kashe 70,000. Kafin shi kaɗai ya amfana da 30,000, sai iyalansa sun ci 70. Kuma ku lissafa, ku yi adalci tsakaninku da Allah. Duk tufafin nan da kuke sanye da shi da hijaba, hijab, duk waye ɗinka? Ko babanki, ko mijinki, ko ‘ya'yanki. In kin je Maka, waye biya? Ko babanki, ko mijin, ko ɗanki. Gidan da kuke zaune, ko mijinki ya siya, ko babanki, ko ɗanki. Ko? Ku faɗi mana, su suke kashe muku kuɗin. Babanki in kina gida, mijinki in kin yi aure, in kin tsufa, ‘ya'yanki su ta miki hidima, su sai miki mota, su sai miki gida, su kai ki haji, su kai ki umara, duk kuɗin gaba ɗaya dawo hannunku. Saboda haka kun ga ashe a rabon gado da aka ce a bawa, ba kuma kowace matsala ta gado ake yin haka ba. Don matan da suke cin gado ɗin kala-kala ne, da aka sai gadon su ya zama kala-kala. Babu wani kaso na gado da mata ba sa samun irinsa.
Kun ga mata suna cinye dukiya duka a wata mas'ala, a ba su dukiyar duka ko da biliyan 100 ne. Suna cin rabi a haba da baza, a ɗauki rabin biliyan 50 a bata. Suna cin 1/3 sulusi, tun daga tumuni, sudusi, rubi'i, sulusani, nisfi. Duka mata suna cin gadon wannan. Babu gadon da babu mace a ciki. Saboda haka kun ga ashe hikimar Allah ta'ala ta bayyana cikin abin da ya yi na rabon gado. Da haka mu mun gode wa Allah da aka yi haka. Ko ba ku gode ba ku? Yawwa. Inda ma za a yi kuka, mu ya kamata mu kukan. Mu ce ya za a ce a baku ɗaya a ba mu biyu kuma a cinye biyun mu tare da ku. Amma saboda babu ƙungiyar kare 'yancin maza, sai ƙungiyar kare 'yancin mata ake kafawa. Mu ma za mu kafa ƙungiyar kare 'yancin maza in abin ya yi nisa. A fito a yi zanga-zanga da kwalaye, mun gaji da ci da ku, mun gaji da sha da ku, mun gaji da muku tufafi, mun gaji da yin lefe, a zo a raba. Kun ga maza ba za su yi wannan ba saboda sun yarda da abin da Allah ya yanka musu, kuma matanmu ma ba za su yi wannan ba, sun yarda da wannan hukunci. Zaka abu na uku, sai Allah ya ba wa mata dama na su nemi ilimi. Da can ilimi ba a ba mata, sai dai a ɗan koya musu sama-sama, wai ba a san mace ta ilimi. Amma yanzu alhamdulillah mata yanzu sun dage suna karatu a kowane level. Ɓangaren bokon ana ta samun professors da doctors da masu digiri ɗaya, masu digiri biyu, masu digiri uku, mata sun yawa, karatu suke sosai. Ɓangaren addinin musulunci ma mata sun dage suna karatun Ƙur'ani, suna shiga gasa, suna zuwa na ɗaya ko a level ɗin ƙasa, ko a level ɗin duniya, ko a level ɗin jiharsu, ko a local government ɗinsu, ko a makarantarsu. Mata sun dage sosai ɓangaren karatu da ilimi. Da kun ga wannan musulunci ya buɗe ƙofa, an samu mata masu karantarwa, mata masu tafsiri, masu karantarwa a jami'o'i, har da shugabannin wasu jami'o'in ma. Kun ga a musulunci dama an ba mata dama su yi ilimi. Nana Aisha mai ilimi ce, mai karatu ce, tana da ilimi sosai. Ita ta rawaito mana hadisi 2,210. Nana Ummu Salama ta biyo ta a yawan hadisai kusan 374. Wannan ya nuna mana yadda neman ilimi yake da muhimmanci. Mata suka yi gayya suka ce, ya Rasulallah, ana ta karatu mu ba ma yi, muna son mu ma ka ba mu ilimi kamar yadda kake ba wa maza. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, to ku zo rana kaza a guri kaza, kuma na buɗe muku makaranta. Da haka suka zo suka taru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ilmantar da su. Hanna na Aisha tana cewa ni'man nisa'u nisa'ul ansar lam yamna'ahunna al-haya'u min an yatafaqqahana fi din. Madalla da mata nagartattu su ne matan Madina, wanda kunya bata hana su in ba su san abu ba su tashi su je su tambayi manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kun ga ɓangaren ilimi kenan, da ɓangaren dukiya, da kuma ɓangaren yancin rayuwa. Bangare na huɗu, an ba su dama in za a yi aure su zaɓi mijin da za su aura. Wanda da kafin zuwan musulunci ba baki ma san mijin ba, baki ma ga mijin ba, baki ma san wani iri ba ne, sai dai kawai ki ji ana ɗaura aure. Ki ce me ke faruwa, a ce auren ki ake ɗaurawa, ko kina so ko ba kya so, ko ya miki ko bai miki ba, kawai za a ɗaura miki aure. Amma da musulunci ya zo sai Annabi alaihi salatu wassalam ya kasa mata kashi biyu, da budurwa da bazawara. Ya faɗi kowace yadda ake aurar da ita. Ya ce albikiru tusta'azan wasayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha, wal bikiru tusta'azan wa idhnuha sumatuha, wasayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha. Dama mata uku ne a duniya tangane ga aure. Ko dai wacce take da auren, kaga ba za a sake ɗaura mata aure akan aure ba. Ko wacce ta yi auren, auren ya mutu ko mijin ya mutu, wannan ta zama thayyiba, wannan ta zama mutallaka, wannan za ta iya yin wani auren. Sai kuma wacce bata taɓa yin aure ba za ta yi aure. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mata biyu ake aurawa a duniya, ba a aurar da mai aure, shi yasa aka fitar da ita. To mara auren akwai wacce ta taɓa yi, akwai wacce bata taɓa yi ba. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi kowace da ake aurar da ita. Yace albikir, sai fara da wacce ba taɓa yin aure ba. Albikiru tusta'azan, wacce ba taɓa yin aure ba in za a aurar da ita tusta'azanu. Me ma'anar tusta'azanu? Min al-izin.
Tusta'azan, za a nemi izininta, shine ma'anan tusta'azan. Ista'azana yasta'azinu isti'izan, ka nemi izini, a nemi yardarta, a nemi permission ɗinta, a nemi amincewarta. Sai ce wa iznuha, tunda an san 'yan matan da akwai kunya, kafin kunya ta ranta da gudu ta san da dare mata, akwai kunya. So da aka sai ya ce to kunyarta alamar yadda ta ta shiru. Babanta ya kira ta, to wannan da ya zo ɗin nan ya kina so ko ya miki ko kun daidaita? Sai ta sunkuyi da kai ta shiru. To babanta ya gane me take nufi. Na yanzu ko ta sai a baba ina magana kan ma a soma, ai kan ma a soma baba. Yake to shikenan. Ko eh baba gaskiya ba matsala, wannan kan yayi da alama dai za a daidaita. To kaga sai ka ce to shikenan. Kaga akalla dai musulunci ya bata yancin zaɓen miji ko yancin amincewa da miji. Wato miji zai iya fitowa daga ɓangaren ta, ita ta amince da shi, saura amincewar uba. Ko ya fito daga uba, shi kuma uba ya nemi amincewarta. Kun ga kenan mutum biyu in musu amincewa babu aure, da wali da ita matar. Da yawa yanzu sai ku ga an yi aure ɗaya bai yadda ba, ki kawo wanda baya so ko ya kawo wanda ba kya so. Abin da yasa aka ce babanki sai shi ma yana so, ke ma kina so, saboda ai shi amana Allah ya bashi, kuma zai ɗauki amanan nan ya ba wani. Kin ga ba zai ba kowa ba. Dan wani ke baki da gogewa, biki san rayuwa ba, wani zai iya zuwa ya je ya ɗauki wani application a waya ya dinga tura miki message iri-iri, ya rikita miki tunani da ƙwaƙwalwa, ya gaya miki maganganun da duk ƙarya ne, ya shirya miki fim, ya yi miki drama don ki faɗo tarkonsa. Ke sai ki ɗauka cewa haba baba, haffa kuka yaran nan, kukan mai kukan fim ne. Kin sa a fim ana kuka, a fim ana dariya, a fim ana tsufa, komai. Kai duk duniya ba abin da ya fi shirin fim ƙarya. Sai kaga abin da ake kira ɗin nan behind screen. Sai kaga behind screen. Duk fim ɗin da kaga ana ta tashi, ana tsalle, ana zama kaza, ana zama kaza, wato kaga yadda ake shirya shi ba za ka ƙara kallon sa ba. Kaga behind screen. Wani abin za ga mutane ke sa korayen kaya suna ɗaga abin suna saukewa, nan kai kuma ƙarshe sai a yanyanke wani a nuna maka tashi yake, kuma ƙarya yake ba tashi ba. Duk ƙarya ce kaf. Za a iya fito da mutum a tsoho, tsohon ba na gaskiya ba ne. Za a iya fito da shi a mata aure, mata auren ba ta gaskiya ba ce. Za a iya fito da ke a masifaffiya ko a karuwa ko a mutuniyar kirki, a zahiri ko ba haka kike ba, ko a zahiri ke mutuniyar kirki ce, sai darakta ya ce ki fito a mara kirki, ko ke ba mutuniyar kirki. Kai har ma musulmi an mai da shi kafiri a fim, kafiri an mai da shi musulmi. Yanzu wanda aka ce ya kashe Hamza a fim ɗin Risala The Message, ai musulmi ne, amma aka fito da shi a wahashi. Amma wanda ya fito Abu Jahil musulmi ne. Hakanan wanda ya fito a Umar Muktar, Anthony Quinn, bature ne kafiri ɗan Amurka ɗan Hollywood, amma aka ce ya zo ya buga role ɗin Hamza. A rasa duk musulmin duniya wanda zai buga role ɗin Hamza, sai an je Hollywood an ɗauko. Irin waɗannan abubuwa kun ga duk ƙarya ne. Kaga Hamza amma ba ma musulmi ba ne ma asali. Waɗannan abubuwan sai wani ya shirya miki fim ya ɗauki hankalinki, ki zo ki ta rigima da babanki. Za ta bugo min waya, akara makalla, babana ya ki amincewa. Na ce da me? Da mijin da na kawo. Na ce yana da gaskiya, amma mai dalili ya faɗa? Wai ya ce bai san shi ba, bai san asalinsa ba, kuma ba shi da hali. Na ce to ya za a ba mara hali ku aure? Ai akalla dai a ce ba sai mai kuɗi ba, amma dole a ba mai sana'a, mai aikin yi. Tunda ai auren gaba ɗaya hali ne, ciyarwa, shayarwa, tufatawa, to wa zai masa? Kuma aure da an yi harka kuɗin ƙaruwa take yi, haihuwa ta zo, rashin lafiya ta zo, kuɗin haya in haya ake a zo, kuɗin wuta, kuɗin ruwa ya ta zuwa. Don ba a shirya ba ya za a yi da waɗannan? In kin kawo sai babanki ya yadda, in ya kawo sai kin yadda. Wannan shine ka'ida. Ya zama shi ya yadda, ke ma kin yadda. Amma ɗaya bai yadda ba kada a yi. Kamar ke kina so shi baya so, ko shi yana so ke ba kya so, to kada a yi. Bisa aka ce mafi kyan aure wanda aka samu yardan mutum shida: babanki da babansa, Babaki da babarsa da ke da shi. Ga ba matsala. Uwarsa ba za ta tada ƙayar baya ba, babanki ba za ta tada ƙayar baya ba, babanki ba zai tada ƙayar baya ba, babansa ba zai tada ƙayar baya ba, ke ba za ki tada ƙayar baya ba, shi ba zai fita ba, dan kowa an nemi yardarsa shidan nan. Dan wani auren sai ga ku kuna son juna, amma babarsa ba ta so, ko babanki ba ta so, ko babanki baya so, ko babansa baya so. To rashin son baban nan nasa, tunda an tayi shari'a sai an neme shi, sai ya ce ana gaya muku ka ayi. Ko wata uwa in ba ta so kullum sai ta zo ta zuga yar, ko idan babarsa ba ta so ta yi ta zugo shi. Dama na gaya maka yarinyar nan ba ta kirki ba ce, ka je ka ɗauko, to yanzu ka zaɓa ko ni ko ita. Ka ji wai baba ce za ta ce maka wai ka zaɓa ko ita, ta san fa ba daidai ba yadda za ka yi ka zaɓi matarka ga babarka, amma dan ta attacking ɗinka ta ce maka ka zaɓa ko ni ko ita. Ta ce na zaɓe ki baba, to ku rabu da ita, saboda ba ta so aka yi. Shi yasa a musulunci ya ce ai aure amma ba na rashin soyayya ba. Huɗu kenan ko? Na biyar, bayar da sadaki. Bayar da sadaki asali mace ake ba komai yawansa, amma na fahimci da yawa waliyai su suke sa a jihunsu ko su yi wa mace kayan ɗaki da shi. Kuma ba daidai ba ne a wa mace kayan ɗaki da kuɗinta. Kai baba in za ka yi tafaddal, ka yi tafaddal, ka yi a cikin kuɗinka don ka kyautata ‘yarka ta je gida da kayanka, wannan babu laifi. Amma ka ɗauki kuɗin da aka bata na sadaki kai mata kayan ɗaki, wannan ba daidai ba ne. Ita za a danƙa ma kuɗinta. Sadakin nan sawa'un biliyan 1 ne, dan ba shi da iyaka a sama, miliyan 500 ne, miliyan 1000 ne, 100,000 ne, 50,000 ne, duk yadda Allah ya hore wa miji ya kawo a karɓa a bata abinta. Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla nihla, ba su sadakin su wajibi. Da ku ba a yi, musulunci ya fito da abin ƙarara. Wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khuzu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khuzunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Allah ya hana a karɓe wa mata kuɗinsu. Sannan na ƙarshe, shigan mata cikin harkokin rayuwa, a dama da su a cikin rayuwa. Wannan ƙur'ani ya buɗe ƙofa cewa duk inda ya kamata mace ta je, da duk abin da ya kamata ta shiga, sawa'un na ibada ne ko na mu'amala ne ko na zamantakewa ne, akwai haƙƙinta na ta yi wannan abin bisa ƙa'idodin musulunci. Yanzu muka kalli ibada, rukunan musuluncin nan biyar da maza da mata ake, ba wanda aka ɗauke wa mace a cikin rukunan musuluncin nan biyar. Mata suna imani, mata suna sallah, suna zuwa masallaci su yi sallah, mata suna azumi, mata suna fidda zakka in suna da kuɗi, mata suna zuwa haji da umara. Babu wata ibada da aka ce in an je ɗawafi da mazan da matan ake haɗuwa a yi, in an je sa'ayi da mazan da matan ake haɗuwa a yi, in an je tare ake tafiya Mina, tare ake zuwa Arfa, tare ake zuwa Muzdalifa, tare ake kwanan Mina, sai dai a ce ga tantin maza daban, ga tantin mata daban tunda za a kwanta. Amma duk ragowar abubuwan da ake yi tafiye-tafiye, in ka zo jifa jamra za ga da maza da mata duk suna nan. Sallah kwa dama an faɗi sahun gaba na maza, sahun baya da mata. To nan ne za mu kalli yadda Alƙur'ani ya shigo da mata a cikin Alƙur'ani ta sigogi daban-daban. Waɗannan mata za mu fara da Nana Hauwa. Nana Hauwa'u ta fito a cikin Alƙur'ani a matsayin matar Annabi Adam. Uskun anta wa zawjikal janna. Ku zauna kai da mataka aljanna. Saboda haka zaman aljanna ba namiji ne kaɗai ba, da miji da mata suka zauna, da za su fito kuma ba mijin kaɗai aka fito da shi ko matar ba, tare aka fito da su, tare suka shiga, tare suka fito. Da haka kenan gwagwarmayar shiga aljanna da abin da ya faru a aljannan, fa akala, ba ya ci shi kaɗai ba, ba ta ci ita kaɗai ba, tare suka shiga aljanna, tare suka ci bishiya, tare suka fito. Ko neman tuba suka, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kun ga ashe tun farkon gwagwarmayar rayuwa tare aka fara. Sannan abu na biyu, Allah ya ba mu kissan Sara mata Annabi Ibrahim. Saratu mata Annabi Ibrahim. Lokacin da Mala'ika ya zo mata da bushara za ta haifi Ismail, da kuma kisan Ismail ɗin yadda ta zo a gurare da dama a cikin Alƙur'ani, da isa na Ibrahim tare da matarsa da tafiye-tafiyen da suka yi, da yana na cikin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Har suka je wani guri ma aka so a ƙwace masa ita, ta yi addu'a, ta yi tawassali, hannun mai garin ya shanye. Da yadda suka tafi Siriya, suka tafi Misira, suka tafi Iraki, duk gwagwarmaya na Ibrahim tare da matarsa Sara suka yi ta. Sannan na uku an gaya mana banatu Lut, annabi Lut yana da 'ya'ya mata. Wato Allah ta'ala duk abin da zai maka yawa wani annabi irinsa don ka yi surutu ko ka yi ka kai ƙara. A wajen haihuwa sai ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ta'ala shi yake da mulkin sama da ƙasa, nasa ne shi kadai, yana halitta abin da ya ga dama. Wani ya bashi ‘ya'ya mata zalla kama annabi Lut, ya ce haula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuna fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. ‘Ya'yansa mata ne gaba ɗaya. Don haka kai alaji ko ke hajiya ko kai wane ko wance, Allah ya baku ‘ya'ya mata ana ta haihuwa, kake ta ɓata rai cewa ya kai kowa yana haihuwar namiji, kai kana ta haihuwar ‘ya'ya mata. Kai ‘ya'ya matan nan suka yi albarka ma watan sai su fi maza. Yanzu wannan wakafin da aka yi wanda muka je da Dr. Muhammad, ai kun ga Hajiya Ladi ko? To fili take da shi ƙato a cikin garin Gombe, a cikin unguwar Kumbiya Kumbiya. Ta kira mu ta ce gashi ta bayar fi sabilillah a gina makaranta da sunan mahaifinta, Allah ya bashi lada. In da wasu mazan ne da su ana nana rigima, ni a yankan min nawa, ni bana nata ne fa, ba wai gado ba, ita ta sai abinta, ta ce ta ba mahaifinta. Su da haka wata nan tausayin da rahamar sai Allah ya sa wa ‘ya'ya matan sai ga sun ji tausayinka. Da haka ku daina cewa wai kuna ta haihuwan ‘ya'ya mata, malam ka karɓa hannu bibi abin da Allah ya baka. Wata matar sai ta jawo maka arziki, ta jawo maka zaman lafiya, ta jawo maka alkhairi, ta jawo maka abin da baka zato. Kai dai kawai ka kula da ita wajen tarbiyyarta da zirga-zirgarta da kai komanta da ƙawayenta da sauran, ka sa ido sosai wajen tarbiyya. Da haka annabi Lut ya samu ‘ya'ya mata ko bai yi gori ba, ya tsaya akan haka. Sannan akwai matar Imran, Hannatu. Hannatu matar Imran wacce ta haifi Maryam. Wai ni sammaituha Maryam. Ita ta je tana bauta ne a cikin mihrab, kuma sai ta yi bakance, inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki haza qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ita so take yi tunda mijinta babban malami ne Imran, da ta samu ciki sai ta roƙon Allah ya bata ɗa namiji wanda zai zo ya wa musulunci hidima, amma da ta haihuwa sai ta haifi mace. Sai ta ji daɗi ta ce wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Ta mata addu'a. Maryam ita ce matar da tafi kowace mace wato abin mamaki a duniya. Maryam ita ce ta zama jarrabawa ga duk duniyan nan gaba ɗaya. Ta haifi ɗan da ba uba, ta haifi ɗan da ba shege ba, ta haifi ɗan da ba shi da a kanta. Allah ya nuna aya cewa zai iya yin mutum babu uba, kamar yadda ya mutum babu uwa, ya mutum ba uwa ba uba, ya mutum da uwa da uba. Ƙudura Allah ta cika. Don kada ka ce ai Allah ba zai iya yin kaza ba, sai ya hudun gaba ɗaya. Kai yayi ka da uwa da uba, kai ne misali. Yayi annabi Adam ba uwa ba uba, yana na Hawwa'u da ɓangaren uba ba ɓangaren uwa, ko da ɓangaren namiji ba ɓangaren mace. Yayi annabi Isa da ɓangaren mace babu namiji.
Sannan sauran mutane da uba da uba da uwa. Saboda ya nuna mana ala kulli shay'in qadir, ba abin da zai gagara Allah. Amma sai wasu suka zo suka ce ai dan Allah ne, wa iyazu billah. Wannan saban juma'a nan da ta wuce ma aka ta yin sa. An kashe, an ce dan Allah ne kuma an ce an kashe shi. Ko shi Allah yana mai aka kashe masa da Allah wa alamu. Dan Allah ne kai ma in zaka bari a kashe ma da, balle Allah. Sai a ce a'a, ai dan ne iya da a kashe shi saboda ruhinsa ya zama fansa ga mutane. To kai me yasa kai baka ba da naka ran ya zama fansa ga sauran mutane ba? Saboda haka zaka yi ta jin abubuwa na shirme da yi wa Allah kage da yi wa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sannan akwai Maryam din wanda sunanta ya zo sau 34 a cikin Alƙur'ani, ana kama sunan na Maryam. Ta fi kowace mace shiga jarabawa, kuma ta fi kowace mace yawan ambato a cikin Alƙur'ani. Akwai matar Zakariya wanda ita ma an nuna aya a kanta, ita kuma sai da ta tsufa tukub tukub, sannan wai kuma ya ce yana son ɗa. Shi ya tsufa, ita ta tsufa. Shi ne yake cewa shi ga shi kibir ga ita kuma wa mar'ati aqira. Amma duk da haka ya ce fa habli min ladunka waliya. Na san Allah duk da na tsufa tukub, matata ta tsufa tukub, zaka iya ba mu da'a haka. Ya tashi ya ta sallah. Wanda suka san Allah kenan. Allah ce ya Zakariya ina nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Na amsa kuma zaka haifi ɗa Yahya. Shi kansa ya mamaki, to ya zan samu ɗa, ga ni tsoho tukub tukub, ga matata tsoho tukub tukub, ce al'amarin Allah kenan. Sai aka haifi Yahya. To wannan matar ita ma tana cikin mata da Alƙur'ani ya ambata a cikin wato surori daban-daban. Akwai Rahama, mata Annabi Ayyub. Ita wannan mata kuma ana buga misali da ita da haƙuri. Kun san wata matar ita sai akwai ake zaman lafiya da ita. Duk da ta ga mijinta da ledoji biyu, ɗaya baka ɗaya yalo, wannan ta kaji ce, wannan ta furus ce, sai kai ta fara dariya, amma how are you? You are welcome, you are welcome, you are welcome. Amma ranar da ta ga cewa hannunka a sake, sai ta fara shan kunu, tana ɓata rai. Ita zaman lafiyarta sai akwai, in babu to an shiga matsala. To balle kuma a ce an gamu da rashin lafiya ko an gamu da karayar arziki, ina ai kwashe kayanta za ta yi ta fita. Wasu matan da ba su da halacci haka suke. Haka wasu mazan da ba su da halacci, mutum yana cikin talaucinsa, mace ta yadda ta aure shi a talaka, a marashi. In Allah ya masa arziki kuma ita zai fara wulakantawa. Sai ya dinga kallon agogo, yana kallon fuskarta, yana kenan yana neman canji, lokaci kawai ake jira. Ba kuma ƙarin auren ne matsala ba, in ya ƙaro to ita wannan da aka sha wahalar gwagwarmaya da ita, aka sha wahalar rayuwa, ta yi haƙuri ta jure, yanzu maimakon an samu a riƙe ta a nuna mata halacci, to a kanta za a tare. Kullum ta yi laifi, kullum bata iya ba, kullum bata iya ba, ta tozarta ta, wata dole ta haƙura ta tafi. An kore ta da hali, kore hali. Waɗannan mutanen Allah baya son irinsu, ba su da halacci, da irin waɗancan matan marasa halacci, da irin waɗannan maza. To ita Rahama matar Ayyub ta nuna masa halacci. Mai kuɗi ne, ga 'ya'ya, ga kuɗi, ga nau'ukan arziki, shanu, awaki, tumaki, garkoki ga sunan. Amma da Allah ya kawo jarabawa, duk dabbobin suka mutu, duk 'ya'yansa suka mutu, komai ya ƙare, duk jama'a suka gudu, sai wannan mata ita kaɗai ta tsaya tare da shi, ta ci gaba da jinyarsa. Ga ciwo yana tsanani, tana ƙara jinyarsa. Ashe jaraba Allah ya mutane. Duk suka gudu malam, suka batta ita kaɗai. Annabi Ayyub da ya ga abin ya yawa, sai ya ɗaga hannu ya addu'a. Ce anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan indina wa zikra li ulil. Saboda haka Allah ta'ala sai da duk jama'an suka gudu, sai Annabi Ayyub ya samu lafiya, kuɗinsa suka dawo, arzikinsa ya dawo, komai ya dawo ninkin ba ninkin da ya fi na da.
Ga a cikin wanda suke tare da shi wacce ta ji jaraba nan kaɗai ita ce matarsa. Ita ma ta masa wani abu wanda ya fushi, ya ce sai ya mata bulala 100. Allah ya cece ta, ya ce a'a, ba za a dake ta ba, ya halacci. Tunda kayi rantsuwa kayi bakance, to nemi abin nan guda, abin nan, irin abin nan na dabino. Mun san dabino ai kan zo da yizga iri iri inda dabino yake fitowa. Wani sai ka gan shi mai abu 100, wani mai 10, wani ya ce to ɗauki irin wannan kawai kai mata haka shikenan. Yasa an taɓa kawo tankan dabino ɗin nan, to a ɗauka kawai a yi mata haka da shi sau ɗaya shikenan, tunda guda 100 ne shikenan, magana ta wuce. Yasa an taɓa kawo wani mutum ya yi laifi a zamanin Annabi, za a yi masa bulala 100. Aka ce ya Rasulullah, wannan aka yi masa bulala 10 ma mutuwa zai. Za a ce to a samu tsintsiyar kwakwa. Aka samu tsintsiyar kwakwa, aka ƙirga guda 100, aka ɗaure, aka yi masa haka, aka ce tashi ka tafi. An dai yin ko. To saboda haka kun ga wannan mata babban misalin koyi ce wajen halasci da haƙuri. Sannan akwai Asiya bintu Mazahim. Ita kuma wannan jaraba ta gamu da shi ta miji. Mijinta shine Fir'auna. Mun san ku ai lalle ba ta yi sa'ar miji ba. Shi kuma matarsa sunanta Asiya, shi kuma ya yi sa'ar mace. Asiya mutuniyar kirki ce, first lady, matar president. Shi saboda tsabar ma shakiyanci, wani yana ba da kissa, wai Fir'auna ya ce ana rabbukum al'a'la ma alimtu lakum min ilahin gairi. Ashe wata tsohuwa ta ji Fir'auna yana cewa ni ne Allahnku babban, ba ku da abin bauta da gaskiya sai ni, in ji Fir'auna. Kuma ina kashewa ina rayawa. Sai akuyar wata tsohuwa ta mutu, sai ta jawo akuyar ta taho fada Fir'auna. Sai suka haɗu da Hamana. Hamana ya ce ina za ki ce? Ta ce akuya ta ce ta mutu, na zo Fir'auna iraya mun. Ba ya ce yana kashewa na raya ba, to ga akuya ta. Hamana ya gafa wannan mata ta ɓallo ruwa, ta ɓallo ruwa. Dama mugun waziri Hamana kenan, shi yasa an kaza mummunan waziri sai a ce maka Hamana. To shikenan sai ya ce a kawo wata akuyar. Aka kawo akuyar da ta fita ta girma. Sai ce baiwa Allah karɓi wannan ki bar wannan ɗin, saboda yanzu Fir'auna yana nan yana ta halittar raƙumi, ba shi da lokacin da zai tsaya ya dawo miki da akuyar ki, amma karɓi wannan ki tafi. Kaga logic kenan na ta karɓi akuyar ta tafi, tana ta godiya cewa ita tana ga kamar an mata abin arziki. Sai Hamana ya shiga wajen Fir'auna yana jan wannan akuyar, ita aka yau ta kusa ta tashi. Me faru? Ce ba ka shiga jama'a ka ce kai ne Allah ba? Ya ce eh. Ce to ai wata mata ta zo da akuyar ta karaya mata. Ce amma dai na kashe maka wutar, na samu wata akuya na bata, na ce yanzu kai din kana nan kana halittar raƙumi ne, shi yasa baka da lokacin da aka halicci akuya. Sai Fir'auna ya ji daɗi, sai ce kuma ka san fa halittar raƙumi akwai wahala. Sai Hamana ya ce kuma abin haddani, renon wayan haddani. Ala Hamana ya Fir'aun, shi da karin maganar. Ala Hamana, wato ni ma din haka za ka yi mun. Kai dai a tafi a hakan an rufa juna asiri. Ya ce kuma ƙaryan ma har da Hamana, tunda ya fitar da shi, ka san wato irin wahalar da na sha wajen halitta. Ya ce kuma ƙarya har da ni, ba kai dai asirinka ya rufu kawai dai a tafi a haka. Saboda haka ita Asiya sai Allah azuta ta da imani saboda san Annabi Musa tun yana jariri da aka tsinto shi, ta ce la taqatuluhu asa an yanfa'ana. Wannan jaririn duk da kuna kashe jarirai, ka a kashe wannan zai amfane mu. Sai ku gashi ya amfane ta, ta shiga aljanna sakamakonsa. Ita ta riƙe Annabi Musa, ita ta rene shi har Allah ya bashi annabta. Saboda haka ta yi imani da shi. Fir'auna ya ce zai wulaƙanta ta, zai ƙwace sarautar, zai ƙwace mulkin, zai ƙwace kayan kwalliyar, zai mata azaba. Ta ce duk ta yadda inda saboda Allah ne. Iz qalat rabbi bini li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Allah ya amsa mata, ya gina mata gida aljanna, kuma Fir'auna ya abin da zai yi a kanta, amma kuma ta tsira a lahira a gaban Allah. Za ka wannan kyakkyawan misali ne ga wacce Allah ya bata kangararren miji, yadda za ta yi da shi. Sannan akwai Zulaikha.
Imra'atul Aziz. Imra'atul Aziz ita ce wacce Allah jarce ta da son Yusuf, har ta nemi baɗala da shi, Allah ya kare. Daga baya ita ma ta tuba, da ita da waɗannan mata da suka fito a kissata niswatun fi qissati Yusuf, su ne na 10 waɗanda aka ambata Alƙur'ani, waɗanda suka dinga yanke hannunsu saboda kyan Yusuf. Hasana cewa ma haza bashara in haza illa malakun karim. Suka ce kai wallahi wannan ba mutum ba ne, wannan kawai mala'ika ne, mala'ika ma kuma karim. Kun ga su ma sun fito Alƙur'ani. Akwai Ummu Musa, ita kuma wannan an jarabce ta da rabuwa da jaririnta yana ƙarami. A lokacin da Fir'auna yake bi gida yake kashe yara, a lokacin aka haifi Annabi Musa. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Allah ya mata bishara biyu, ya bata labari biyu, ya bata umarni biyu, ya mata hani biyu duk akan ɗanta. Fa auhayna ila ummi Musa, muka yi mata wahayi, irin wahayi ba na annabta ba, irin na ilhama. An ardi'ihi, ki shayar da ɗanki. Fa iza khifta alayhi, kin je masa tsoro, fa alqihi fil yam, ki jefa shi a ruwa. In ba Allah ba wa zai ce a jefa mutum a ruwa jariri kuma ya ce zai kare shi? Ka ce wa uwa jefa ɗanki a ruwa kuma kar ki ji tsoro. Kin ba Allah ba wa zai ga miki wannan ki yadda? Jefa shi a ruwa kuma kar ki ji tsoro. In ba Allah ba wa zai ba da wannan umarnin? Ai duk wanda ya jefa ɗansa a ruwa kawai ba zai dole ya ji tsoro. Amma Allah ya ce la takhafi wa la tahzani, ki jefa shi a ruwa kar ki ji tsoro. Inna radduhu ilayki, zan dawo miki da shi. Wa ja'iluhu minal mursalin. Amma da yake Allah ya san raunin mace, duk da an ce ta jefa shi a ruwa, ta bi umarnin Allah, ta jefa shi a ruwa. Wa qala li ukhtihi qussi, ta ce wa yarta duk da dai Allah ya ce zai dawo da shi, amma bi shi, bi shi. Uwa Annabi Yusuf, Annabi Musa ta yi shiri ta dinga bin akwatin, yana tafiya akan ruwa, ita kuma tana bin gefen ruwan tana kallon ina za shi. Sai kuma akwatin ya dinga zagayawa sai tafi gidan Fir'auna. Tsoron ya ƙaru kenan. Ita dai tana bin sa. Matar Fir'auna ta zo bakin ruwa sai ta gan shi, ta ce a ɗauko akwatin. Aka ɗauko aka jariri, ta ce kar ku kashe shi, wannan nawa ne. Tana kallo. Aka zo aka ce to yaro yana buƙatan a bashi mama. Aka ce to a gidan mai sarauta sai an wani wahala, mata ko dan kuɗi ma ai sa zo. Mata suka dinga layi, an ce ana neman mai shayarwa a gidan Fir'auna. Aka dinga layi saboda kowa ta san in dai ɗanta ya karɓi wannan, in dai ta ba da nonon nan kuɗi za ta samu. Kuma yanzu a gidan Fir'auna ma za ta dinga aiki. Mata suka dinga ba Annabi Musa nono ya ƙi sha, saboda ba ku nonon kowa za a sha ba. Ya ƙi sha. Sai ƴan uwa Annabi Yusuf ta Annabi Musa tana kusa da gurin, sai ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Nuna muku ma mana, nuna muku wani gida da za su shayar muku da shi, su a gare shi masu nasiha ne. Aka ce to tunda ya ki karɓar nonon kowa, ki kawo wannan matan mana, saboda haramna alaihi maradi'a min qabl. Aka zo da babarsa tana bashi mama sai ya karɓa, kuma Allah ya toshe basirarsu su gano ita ce babarsa. A tayiwa su ce ke yi zo ki bayani. Na farko daga alama ke mai jego ce, na biyu ya ki karɓar na kowa sai naki, yi mana bayani me alaƙa ku da shi. Amma duk sai Allah ya toshe musu wannan basirar. Sai aka ce za a biya ta ta shayar da shi, saboda Allah ya kare annabi kuma ya cika mata alƙawarinta. Faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan wali ta'lama anna wa'adallahi haqq. Dan ta san Allah in ya faɗa yana cikawa. Wannan mata ta zo Alƙur'ani, darussan da za a koya a hannunta shine duk abin da ka fawwada wa Allah to Allah zai maka abin da kake so. Akwai ukhtu Musa, ita ba kun ga ta fito Alƙur'ani, wacce ta bi shi ɗin nan har gidan Fir'auna. Akwai matar Annabi Musa da ƴar uwarta. Kun san Annabi Musa bayan ya bar garin su ya tafi Madiyana, wanda ya fara haɗuwa da su bayan ya shiga garin bai san kowa ba, kowa bai san shi ba, baƙo ne shi. Amma sai ga mutane suna ɗiban ruwa a rijiya, sai ga wasu 'yan mata guda biyu a gefe ana ta kokawa, su suna gefe. Sai zo ya ce musu ko me ya faru? Suka ce ai mu sai kowa ya gama an watse muke zuwa mu ɗiba. To ba ku da kowa? Suka ce wa abuna shaykhun kabir, babanmu tsoho ne. Wato kenan kun ga suna sana'a don su ci da babansu, suna kiwo don su ba babansu, sun fita domin nemo abinci su ba mahaifinsu.
Sai Musa ce to kwantar da hankalinku, yau da wuri za ku koma gida. An ce murfin rijiyar ƙatti suke haɗuwa su ɗaga shi, kaɗai je ɗaga shi, ya ɗebo ruwan ya ba su. Suka koma gida da wuri. Mahaifinsu ya ce, yana kun dawo da wuri alhalin ko da yaushe ku kuke zuwa a ƙarshe? Suka ce wani bawan Allah ne ya taimake mu, kaji kaji kaji, da gani ko bako ne. Ya ce ku kirawo shi. Waja ihdahuma tamshi ala istihya'i qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Babanmu ya ce ka zo zai maka sakayya na taimakonmu da kai ka ba mu ruwa. Bayan sun zo, wa qassa alaihi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi zai. Ya gaya masa daga inda ya gudo, ya ce ka kwantar da hankalinka, nan ba ka da matsala. Sai ɗaya ta ce ya abu tista, baba a ɗauke shi aiki mana, mu da muke ta wahala mata, ashe rashin maza da za su tsaya wa mata shi ke sa mata su fita. Ta ce baba ka ɗauke shi aiki, inna khairar man ista'jarta al-qawiyul amin, wanda ake ɗauka aiki mai ƙarfi mai amana, a ba shi aiki. Sai ce to ina son aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴan nan na guda biyu, amma za ka yi min ƙwadago na shekara 8, in ka cika shekara 10 da gare ka ne. Kaga har ya samu aiki, har an ba shi abin nan menene ake kira offer, an ba shi offer, an gaya masa duration na aikin shekara 8 ne ko 10, kuma an gaya masa sakamakon aikin, albashin aikin daga ciki za a ba shi aure. To waɗannan mata cikin ɗaya daga cikinsu ita ce ta zama matar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda mun ga yadda shi kuma Annabi Musa yake kula da iyalinsa. Da ana jin sanyi sai ce in kusu ku tsaya nan, bari in je in samu muku abin ɗumi. Wanda ya nuna namiji shi ke tafiya ya nemo wa matarsa abinci, ya nemo mata, ya kare ta daga abin tsoro. Ya tafi ɗauko musu wannan wutar, ashe ba wuta ba ce, alama ce ta cewa Allah yana son ya magana da shi su gana a gurin. Daga nan aka bashi annabta. Ga wannan mata tana nan. Sannan akwai Bilqis. Ita Bilqis ma sarauta gare ta, mai gadon zinare. Bilkisu mai gadon zinare, ita akanta aka fara Twitter, tweet, ka tura tsuntsu da saƙo. Tsuntsu ya shawagi, ya shawagi, ya tafi yawo, ya je gano ana mulki a wata ƙasa, shugaban ƙasar ma mace ce, da president ɗin ƙasar mace ce. Shi tun da can ana ba mata mulki, tun da can mata akan ba su babbar kujera har ta shugaban ƙasa. Su da aka yi zo ya ga, ya ce kai ya ana neman ka baka nan? Ya ce ai na je na ga abin da baka gani ba, na san. Ya ce kai kaka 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 yi saran zuru a sadaqata am kunta minal kadhibin, idhhab bi kitabi haza fa alqihi ilayhim. Yace ya ja tarar da wata mata tana mulki, ga irin ƙarfin mulkin, walha arshun azim, tana da gado mai girma. Yace to ga wasiƙa kai mata, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslim. Ita kanta wasiƙar in ka kalle ta, ta tattara saƙonni masu tarin yawa a ɗan ƙanƙanin kalmomi, da introduction, da farkon leta, da tsakiyar leta, da ƙarshen leta, da manufar rubuta leta, da saƙon da ake son a isar, duk an gama shi a aya biyu. Aka kai mata, ita ma ta ce sai ta bincika. Aka zo aka dinga yaƙi, za a yi ko kaza ko kaza ko kaza. Ƙarshe ta taho, kafin ta zo a majalisa ya ce wai ni na san majalisa ta ba abin da babu, wa zai ɗauko gadonta ya kawo min kafin ta zo? Wannan gadon da take takama da ita ta same shi ana. Wani ya ce ana atika bi qabla an taquma min maqamika, kafin ka tashi daga majalisa za a kawo gadon. An ce yana zama daga safe zuwa azahar, ya ce za a kawo gadon. Wani ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, zan kawo maka shi kafin kiftawa ido da bismillah. Kuma sai ga gadon. A nuna mata mulkin da ake na annabta ne ba irin nata ba ne. Da ta zo ya ce a haka za a rushiki gadan da kika baro a gida haka yake? Qalat ka annahu hu, ya ce kamar shi kuwa shine wannan kada ya isa mulki. Kuma ya ce a kwashe ƙasar gurin, a zub, a cika gurin da ruwa, a shafa gurin da gilas, a ce ta shigo. In ka zo za ka ga ita kanta ba ta san irin wannan mulkin ba, ba ta san irin wannan tsarin ba. A kwashe ƙasar guri gaba ɗaya, a yi zurfi, a kawo ruwa a zuba, a kawo kifaye a zuba, su kada su wa duk a zuba a ciki, sannan kuma a shafe gurin da gilas Yadda in ka taho kawai za ka dinga tattakawa ne. Ita ma a burge ta. Tana zuwa ta hango Annabi Suleiman a zaune, nan kuma ta ga ruwa. Aka ce bismillah bismillah. Fa kashafan an saƙai. Sai ta ɗan ɗaga, ta san ruwa za ta shiga. Ita a innahu sarhun mumarradun min qawarir. Ta ba an gama da ke, an gama yaƙin ki taho, ai gilas ne. Ƙarshe mai ta ce? Sai ta musulunta. Kun ga bata girman kai ba. Ta musulunta. Wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. To a ciki an yi maganar kissar Nana Aisha da Nana Hafsa da Nana Zainab, Nana Zainab binti Jahsh, kissarta akan auren su da Zaidu bin Harisa, da Nana Aisha akan kissar a tandun zuma, ko tandun zuma na abin nan Sauda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gurinta yakan samu zuma kuma yakan daɗe a gurinta. Wannan ita ma kissa ce doguwa, amma dai an faɗe ta a cikin Suratul Tahrim. Haka nan Khawlatu binta Tha'laba, wanda mijinta ya mata zihari, ita ma an faɗi kissarta a cikin Suratul Mujadala. Haka nan Khawlatu binta Hakim, an faɗi kissarta a Suratul Ahzab, in wahaban nafsa halin nabi. Akwai mata Annabi Nuhu, wanda shi yayi ita ta yi sa'ar miji, shi bai sa'ar mata ba, kafira ce, Allah ya halaka ta. Akwai mata Annabi Lut, ita ma mata annabi ce, amma kafira ce, Allah ya halaka ta. Akwai Ummu Jamil, ita wannan Ummu Jamil ma daga Banu Umayya take, mijinta daga Banu Hashim, amma suka kangarewa Annabi, aka saukar da tabbat ya da abi lahabin wa tabba wa mar'atu hamalatul hatab. Waɗannan su ne mata guda 22 da Allah ya faɗa Alƙur'ani. Kun ga kowanne akwai darasi da mata za su ɗauka da wa'azi, cewa mace tana iya faɗowa a duk inda ta samu kanta, ko ki sa'a miji, ko ki sa'a uba, ko ki sa'a ɗa, ko ki sa'a kaza, ko ki rashin sa'a ma, ki rashin sa'ar uba, ko ki rashin sa'ar miji, ko ki rashin sa'ar ɗa, ko ki sa'a uku, ko ki sa'a wasu daga ciki, ko Allah ya jarabce ki da abubuwa daban-daban, ke kina kan daidai mijin ke ta wahalar da ki, ko kuma shi ya rashin sa'a, shi yana kan daidai ki ta wahalar da shi, ki ta masa azaba, ki ta tara masa gajiya, ki ta wahalar da shi, ki ta azabtar da shi, baiwa Allah. Kaga wani ya taho gida kirjinsa yana dak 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 dak. Shi sa wani ya zo ya ce min, ka malam, Allah ya jarabce ni da musifafiyar mata. Na ce congratulation. Ya ce what? Ce congratulation. Washi ya ɗauka zan ce ka amma dai sannu sannu Allah, kai ba Allah ina tausaya ma. Sai na ce masa congratulation. Ya mun ya bashi mamaki. Ku malam kuma aka kawo muku sai kun gyara shi. Masifaffiyar mata fa nake da ita, nace congratulation. Ina na gaya masa amfanin auren masifaffiyar mata guda bakwai. Ko saurara ba za ku ji na faɗa. Daga ciki na yanzu da ake ta magana, in kana da ƙiba kana son ka rage ƙiba, ka auri masifaffiyar mata. Musifar ta kaɗai zai sa wazanin kai sako. Ba sai ka je wani kayi slim ko ka je kayi wani exercise ba. Ita kaɗai musifa ta zata. Sannan baka zuwa aiki da wuri, baka fita da wuri, baka da wuri, ka auri masifaffiyar mata. Za ta dinga fidda kai zuwa ofis da wuri. Dan Allah Allah kake gari ya waye kai wanka. Da kayi wanka sai ofis. Sannan ba za ka taso da wuri ba sai lokacin tashi yayi, saboda ka san abin da aka tara a gida. Daka da ɗan kasuwan da baya fita da wuri, da ɗan ma'aikacin gwamnati da baya fita, in ya auri masifaffiyar mata, za ku ga yana zuwa ofis da wuri. Saboda Allah Allah yake gari ya waye. Sannan kuma mai masifaffiyar mata akwai cika alƙawari. Dan da ka ce ana sallama zai biyo yaron. Da an ce ana gaita sa guri ko za ka gan shi a gurin in time. Sannan masifaffiyar mata tana mai da mutum ga Allah. Kullum yana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa ta mai da shi ga Allah. Da ba dan musifar ta ba, da ba zai koma ga Allah ba. Wannan ma wata fa'ida ce. Shi kansa da ya kawo abin, wato da ya fara jin lissafin tun ba ƙure ba ya fara dariya, ya ce kai, wato ku malam da abin da aka muku sai kun gyara shi. Ni na ce maka sai kuma shi ma ya fahimci eh lalle akwai wasu amfani fa. Ka je kai ta haƙuri.
Ya za ka yi da ita? Yanzu ka ce ka sallame ta, kai ka saba da ita a musifar, ita ma ta saba da kai akan musifar. Da musifaffi ta aura, da yanzu an zuba mata da haƙoran gaba tuni, wani zai fushi ya make bakinta haƙora su zube. Amma da ta same ka, kaga kuma sannan ga lada. Babu wata musifa da ta samu musulmi ya yi haƙuri da ita face sai Allah ya dinga bashi lada yana kankare masa zunubi. Ni ne bashi kisar wata mata wata sunanta Fitina. Wanda ya ji labarin wata mata sunanta Fitina, shi ya ɗauka fitinan nan wata mata arziki ce, ai fitina kyau ne, sai ya je ya auro ta. Ashe mummunan mata ce mai mummunan hali. Ya rasa inda zai sa kansa. To da ya samu ta yi bacci, sai yake tattara kayansa yana ɗaurewa, yana ɗaurewa, yana ɗaurewa, yana sanda zai gudu. Sai babarsa ta ce, ila ayin? Ce sama na tafi kenan. Ta ce fitina, fitina fa. Sai ce na'imatun la'anallahu man aiqazaha. Ta ce ya mata ka fitina? Ya ce bacci take, Allah ya tsine wanda ya tashe ta. Wasu ɗauka hadisi ne su ce alfitinatu na'imatun la'anallahu man aiqazaha. Ai fitinan mace ce, la'anallahu man aiqazaha, ta tabbacin ta alƙiyama. Saboda haka mata, abinda za ku riƙe, ku riƙe tauhidi, ku daina shirka. Babban matsalar ku da yake hara raba ku da Allah shine shirka. Kuma ku shirkan nan taku akan abu ɗaya kuke yin ta, akan miji. In mallaki miji, in juya miji, ya zama min remote. In na danna wannan tashar ta kama, na kama wannan tashar ta kama. So kike ki zama ke ce remote control ɗin yana hannunki. Ki juya shi gabar da yamma da kudu da arewa, ki ba ki sa ya ba wanda zai ba, ya hana wanda. Wannan ke kai mata gidan bokaye. Bokaye kuma su ba ku tsibbace tsibbace na shirka, na tsafi, na sihiri, na kulumboto. So da haka kawai ku riƙe addu'a da Alƙur'ani da tauhidi, shine maganin matsala. Ku gyara halayenku, da shi za ku mallaki mazanku. Asin ilan nasi tasta'bid qulubahum, ba sai kin yi shirka ba. Na biyu, ku kula da ibada. Yanzu saboda fina-finai sun yi yawa, wata yanzu nan tana gidan Badamasi, za ta yi kwana 90 a cikin labarinta, ta faɗa Izzar So, ta tafi Manyan Mata, daga nan kuma ta tafi wuta. Inda kin bata lokacin ki. Yanzu wata Allah Allah take a tashi wa'azin nan da aka yi awa ɗaya da ɗan wani abu duk ta gaji. Amma in Izzar So ake, ko Gidan Badamasi ake, ko Labari Na ake, ko Daɗin Wanda Ya Saurara take kallo, duk hankalinta a kwance yake. Da aka fina-finan nan sun wargaza rayuwar mutane. Wasu ɗauka abin da ake a fim wasa ne, abin da ake a fim dirama ne, amma sai su ɗauko su ɗabbaka. Sakamakon abin da ake gani a fim ɗin nan, yanzu sun fara yanka maza, maza sun fara yanka matansu. Kullum caka wuka ake. Da ba mu san labarin caka wuka a cikin aure ba, amma yanzu an iya baɗa guba, an iya caka wuka, an iya cin amana, an iya abubuwa, an koyar da munanan ɗabi'u da munanan halaye. Duk kuma daga irin waɗannan fina-finai da tafan soyayya da sauransu ana ake koya. Tunda ba real true rayuwar mu ake fitowa da su a cikin waɗannan abubuwan ba. Wasu abubuwa ne ake suke na kurakurai ɗaiɗaiku, sai a zo a gina fim a kai, ko kuma a yi fim ɗin mu koya, ko kuma a yi su masu fim ɗin su koya. Haka ake ta lalata tarbiyya. In kai magana a ce neman kuɗi ake, sana'a ake, ai duk duniya ana yi. Na kira daraktocin fim, mun yi zama da su, ne musu nasiha, manyan na ƙasa baki ɗaya na kira su a Kano, da 'yan fim ɗin ma duk mafi yawansu sun zo. Nace musu ku ji tsoron Allah, kuma hana ku fim ba, amma ku dinga yin fim da zai koyar da abu mai kyau, ku dinga yin fim ɗin da babu guba, ba dafi a ciki, ku dinga lura da addininmu, ku dinga lura da al'adarmu, ku dinga lura da zamantakewarmu, ku dinga lura da tarbiyyar 'ya'yanmu. Wasu abubuwan da ake yi ba su da kyau, ba kuma haka muke ba. Ana nuna abubuwan da bai kamata kowa ya gani ba, bai kamata kowa ya sani ba. Ko a ƙasashen Turai suna da 18 plus, akwai abubuwan da 18 plus ne, ba komai suke saki a duniya kowa ya gani ba. Kun saka mana fina-finai a YouTube a cikin gidajenmu, a abun nan ɗinmu. Ku tsaya ku ji tsoron Allah. Waɗannan abubuwan da su za a dinga tuna ku, da su za a dinga muku lissafi. To fa mutum wallahi wani in ya ba wata guba a duniya, kun ba gogewa za a yi ba, tana nan a gaban Allah ana maka hisabi a kanta. Kuma kullum mutuwa 'yan fim ɗin nan suke yi, kullum mutuwa ake, daraktocin na mutuwa, aktawan na mutuwa. Ba mutum ya dinga barin abin da za a tuna da shi a yi masa addu'a. Ku dinga yin fina-finai masu tsafta, masu tsarki.
Waɗanda suke akalla dai an rage wani abu, tunda ba za mu iya hana fim duniya ana yi, amma za mu iya ba da shawara a kiyaye abubuwan da zai lalata tarbiyya. In an yi fim, a dinga bawa masana harka fim ɗin su duba, masana al'ada su duba, masana addini su duba. Hukumomi suna iya ƙoƙarin su wajen tace fina-finan nan, amma ba komai za su tace ba. To suka yarda dai cewa lalle wannan shawarwarin suna da kyau, su ma suka gaya mana nasu uzurin, ko muka yi alkawari za mu ci gaba da tattaunawa. Muna fata insha Allahu, a duk na wasu sun yi ƙoƙari sun ɗan yi wasu ɗin masu ɗan alamar dai babu matsala sosai a ciki. To Allah ya ba mu dacewa.